Amanu والذين آمنوا بالله ورسله, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah. Ma'ana wanda suka yi imani da Allah su ne waɗanda suka gaskata da samuwar Allah, suka kuma gaskata da kaɗaitakar Allah, suka bauta wa Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wa rusulihi, suka gaskata da jakadancin da Allah ya yi ga manzansa, suka gaskata manzansa, suka yi imani da shi, suka yi masa da'a. Masu irin waɗannan sufofi, ula'ika, waɗannan humu siddiqun, su ne siddiƙai. An ce siddiqun, ma'ana masu yawan gaskatawa, wanda suka kai ƙololuwa wurin gaskatawa ko suka kai ƙololuwa wurin gaskiya.
Allahu Akbar.
Amma a Siddiq, wato wata martaba ce daga cikin martaba ta addini, martaba ce ta bayan Allah, wanda annabta ce kawai ta fita a matsayi da Allah yake ba wa bayi daga annabta sai siddiƙantaka. Yasa za ka cewa Allah ta'ala da kansa yana kiran annabawa ma da siddiƙai, kuma shi ne matsayi da Allah ya tabbatarwa da Sayyidatu Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, da Allah ya kore allantaka gare su, da ita da Annabi Isa alaihi salam, sai yake so ya tabbatar da me matsayinsu. Ya ce: mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Wannan shine makamin sa, rasulun, manzo ne, wa ummuhu ita siddiqa, wato siddiqa ce. Za mu fahimci wannan girma Allah ta'ala a cikin Alkur'ani da yake faɗa mana, wato waɗanda Allah ya musu ni'ima, sai ya faɗa annabawa, sai ya biyanta da siddiƙai. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Su ne kuma wanda Allah yake wanda muke roƙon Allah kullum ya tashe mu, ya biya ya sa mu tafarkin su. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Da Allah ya tashi faɗan wanda ya musu ni'ima, sai ce annabawa, sai ce siddiƙai, sai ce shahidai, sai ce salihan bayi. To Allah ya faɗa mana wanda ya gaskata da Allah da ma'aikin Allah, to waɗanda su ne siddiƙai. Wa shuhada'u, matakin na uku kenan ko, bayan annabawa, siddiƙai, sai kuma shuhada'u. Yace wa shuhada'u inda rabbihim, shahidai kuma a wajen ubangijinsu, lahum ajruhum wa nuruhum, ladansu da haskensu ya tabbata gare su. Wannan muka ɗauki cewa muka fassara a matsayin wa shuhada'u alwawu wawul ibtida'i, ma'ana walladina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun, magana ta kare. To kuma wa shuhada'u inda rabbihim, shahidai a wajen ubangijinsu, lahum ajruhum wa nuruhum, magana ta kare. In kuma muka ɗauki maganar wawu nan wawul atafu ce, ma'ana kenan wanda suke imani da Allah da manzon Allah, wa'annan su ne siddiƙai da kuma shahidai. Ma'ana su ne siddiƙai, su ne shahidai. Ma'ana waɗanda suka yi wannan aiki suna samun martaba ta siddiƙanci, kuma suna samun martaba ta shuhada to a wajen ubangijinsu. Wa'annan da siddiƙai da shahidai, lahum ajruhum wa nuruhum, haskensu da ladansu ya tabbata gare su. To bayan Allah ya faɗi wa'annan bayan Allah, sai ce wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa samuwar Allah, ko suka kafirce wa kaɗaita Allah a wajen ibada. Wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abota wutar jahim, su ne waɗanda Allah zai ƙona su a cikin wutar jahim. Allah ya ce ashabu, ma'abota, abin.
Da yake nuna kan cewa za su lazimci wutar jahim, in sun shiga ba za su fita ba, ta zama sun zama ita su ta zama su ma'abotanta ne, ba sa rabuwa. Shi ce ashabu. Allah ya kiyashe. To bayan da Allah ta'ala ya faɗi halayen muminai da halayen kafirai a cikin wannan aya, to aya ta gaba kuma Allah ta'ala yana nuna mana akan duniya ba bakin komai take ba. Kuma Allah ya faɗa mana cika ta wato hali na lahira. Ita wannan duniya wanda a ita ce bawa yake shuka abin da zai girba a lahira. To amma ita kuma tana da matsala, tana da wasu abubuwa da suke ɗauke wa bawa hankali. To sai Allah yake mana bayani duniyan nan fa, in kuna so ku san duniya, bai ku san yaya duniya take. Allah ya ce i'lamu, ku yi sani ya ku mutane, annamal hayatud dunya, cewa ita dai rayuwar duniya la'ibun, wasa ce, wasa ce. Ma'ana kamar yadda mutane suna yin wasa ne a cikinta, kamar yadda yaro zai yi wasa ya wasa ya gaji, to haka duniya ke mutum zai yi wasa ya wasa ya gaji. Kuma ai za ka fahimci wannan. Za a ga mutum wani za a ga duniyar ga yadda ya yi abin da ya yi, wata ran kuma gan shi ba sai ka tausaya masa. Kaga wani yana ji da ƙarfi, amma wata sai gan shi gashi a zaune. Ma'ana ya yi, ma'ana abin da ta la'ibun, ma'ana mutum ya yi abin da zai iya, kuma ya zo kuma ya zo kuma ya jage ko mutum ya yi abin da zai yi, wata ran kuma shi baya. Kamar da za a yi wasa, in a yi wasa a gama. Walahu kuma sharholiya ce, ko walahu mai shagaltarwa ce, tana shagaltar da mutum gaba da lahira. Wasa ce da kuma shagaltarwa, rayuwar duniya ke. Abu na uku, wazinatu, kuma ƙawa ce, wato mai kyalkyali ce, tana da kayan da tana da ɗauki hankali, saboda tana da ƙawa. Ta san ita ƙawa ko kuma kyale-kyale ɗauki hankali ne yake. To duniya tana da wannan, tana da kyale-kyale, tana ɗauki hankali, ƙawa ce kawai. Wata fakurun bainakum. Abu na huɗu ga duniya kuma Allah ce wata fakur, kuma alfahari ce tsakanin, alfahari ce kawai. Dan can da ya ce wa zinatun, wato ƙawa ce, yanda ta zama ƙawa, mutum ya sa tufafi dan ya ado da shi, mutum ya gina gida dan ya ado da shi, mutum ya hau abin hawa dan ya ado da shi, shikenan. Wata fakur shine wa zinatu, kyale-kyale ce kawai. Abu na uku ko na huɗu, wata fakurun bainakum. Ita duniyan nan wato alfahari ce kawai, abin yin alfahari ce tsakanin alfahari. Wannan yana da matsayi kaza, wannan yana da matsayi kaza. Wannan ya ce ni wani ne dan wani, wannan ya ce Allah ya bani dukiya, wannan ya ce Allah ya bani mulki, wannan Allah ya bashi fara'a ce. Tafakur ne kawai. Ko da ma a guri ɗaya ne, a masu kuɗin wane ya fi wane, idan ma'aikata ne wane ya fi wane matsayi, in mace ce wance ta fi wance kyau, wane ya fi wane kaza, shine tafakurun bainakum. To kawai to wannan shine abu na huɗu na duniya, alfahari ce kawai tsakanin. Abu na biyar, wata kasurun fil amwali wal aulad, kuma wato gasa ce wajen yawan dukiya da yawan yaya. Gasa ce ko ka ce takara ce ake yi, wannan ya fi wannan dukiya, wannan ya fi wannan ‘ya'ya, ‘ya'yana kaza ne, ‘ya'yana kaza ne, ‘ya'yana sun fi ‘ya'yan wane matsayi, dukiya ta fi ta wane. Shine wata kasurun fil amwali wal aulad. To duka wannan Allah ce shine duniya. To da Allah ya gama bayani ita duniyar nan ga fa abin da ake nema a cikinta, kuma ga abin da mutane Suke samun fifiko a tsakaninta. Sai ce amma kuma sai kuma Allah ya ba da misalin duniya wajen kasancewa fa duk wani abin da aka ambata ɗan wani lokaci ne, ɗan wani lokaci ne. Sai ce kama sada gaisin, amma kuma kamar duniya ko kamar ruwan sama ne fa da ya sauko, a ajabal kufara da batu, da tsirinsa ya bayyana ta ƙayatar da manoma.
Allahu Akbar.
Yana ƙayatar da manoma. Ka san cewa idan yabanya ko tsiri ya fito, manoma su gani ya yi kyau, zai faranta musu ko? Amma wannan yabanyar tana nan, tana nan ɗan lokaci ne ko? To Allah da ita ma duk wancan abin da aka ambata shi ma ɗan lokaci ne. Ɗan lokaci ne, kowa ya san wannan. Ɗan lokaci ne. Domin ita duniya dama haka take. Idan aikin alheri kai, wata ran ba ka nan. Idan tsiya kai, wata ran ba ka nan. To duniya ke. To shi kuma wanda ya yi aikin alheri shine wanda ya ribaci duniya. Wanda kuma ya yi tsiya ita ce wanda duniya ta ribace shi. Allah ce kamar sallar gaisin, kamar ma makon ruwan sama ne da ya samu ƙasa, a ajabal kufara nabatu, waɗanda manoma suka dinga wanda tsirinsa ya bayyana ta ƙayatar da manoma. Abin da ake nufi da alkufar ana nufin manoma.
Allahu Akbar.
Amma kai kamar wani manomi zai ce kai kafiri, a ce ai ina nufin manomi kenan. Yare ne na larabci. Domin asalin ana kiran manoma da alkufar saboda suna ɓoye iri a cikin ƙasa. Dama alkufuru ai ɓoyewa ne. Alkufuru shine ɓoyewa ne. Hatta kafiri an kira shi kafiri saboda ya ɓoye ni'imar Allah, yi wa Allah butulci. Ɓoye ni'ima da yin butulci. Shi za ka ga ai a cikin hadisi wanda manzon Allah ya amfani da kalmar alkufur ɗin ba a maganar kafirci wanda yake butulcewa Allah. Lokacin da ya sallar idi, ya ce a tara masa mata, yi musu wa'azi. Yake cewa, ya ku jama'an mata, ku yawaita sadaka, domin na leƙa wuta, na ga mata sun fi yawa a wuta. Sai ta ce, ya Rasulallah, saboda me? Sai ta ce, ya kufurna al'ashira wa ya kufurna la'an. Shi ne yadda ya sa mata suke samun shiga wuta, suna yawan butulcewa mazajensu, suna da yawan butulci. Kaga ta ce ya kufurna, suna kafircewa mazajensu. Kafircewa shine da ɗaya mutum zai ɗau lokaci mai tsayi yana hidimta mata, yana mata alheri. Wata rana in yi wani kuskure sai ce ban taɓa ganin alherin ka ba. To wannan shine alkufur ɗin da ake nufi. Mahallin shahid shine alkufur a nan ana nufin mata butulcewa, butulcewa. To alkufar a nan an kira wasu mana alkufaru shine azzurra'u, masu yin shuka, domin suna lulluɓe iri da ƙasa. Zai yi haka ya zuba iri ya rufe, to ya zama alkafir kenan, mai rufewa, mai suturcewa, shine mana alkufar. To shine a'jabal kufara nabatu, wanda ya bayyana nan za ta ƙayatar da to haka duniya take. Kai ma duniya yadda take tana da yabanya, za ta ƙayatar da mutum, amma yabanya ba ta dawwama. Sun mai hiju, sannan kuma nan da nan sun mai hiju, sai kuma ya bushe. Sai wannan tsirin, wannan yabanya sai ta bushe, fatarahu musfarra, sai gan shi yayi fatsi fatsi. Can kuma sun mai kunu hutama, sai kuma wannan tsirran tsirin ko yabanyar sai ta zama kuma karmami. Ana ta zama karmami, ta zama diddiga kuma. To inda kaga haka, to haka duniya take. Haka take. Za ta haska, wata kuma a ce ba kai ba ne ba. Za ta haska, wata a ce ba ka. Ma'ana duk wani abin da aka ambata ɗin can na alfahari, na ƙyale-ƙyale, na wasa da mai, ba fa dawwama za a yi ba. To bayan an yi wannan, an yi rayuwar, to bayan Allah ya bayani rayuwar duniya, wanda shine abin da ake shuka lahira, to To a lahira me za a samu? Wa fil akhirati, a gidan lahira kuma shi kuma ga abin da ke a gidan lahira. Azabun shadid, azaba ce matsananci, Allah ya kare mu ni da ku. Azaba ce matsananciya, wa maghfiratun min Allah, da kuma gafara a wajen Allah akwai a lahira, wa ridwanan, da samun yardar Allah. Da kuma kaji kuma lahira kuma azaba ce matsananciya da kuma gafara ta Ubangiji da kuma yadda ga Allah. Ma'ana wasu za su samu azaba matsananciya, wasu za su samu gafarar Allah, za su sami yardar Allah. Wannan gafarar Allah da yardar wannan azaba ta Allah da kuma wannan gafara ta Allah, waɗanda suka yi a ina suka samu? A duniya suka samu. Kuma mutum an masa azaba a duniya ya je ya dasa wa kansa wannan. In ya samu kuma gafara da yardar Allah, to a duniya shi ma ya dasa wa kansa. Shi ne cewa wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan. Allah ka ba. Allah sai ya rufe da jumla mai jan hankali, ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba wata ababa ce ba, bata zamo ba illa mata'ul ghurur, wani jin daɗi ne mai ruɗarwa. Ma'ana wani jin daɗi ne wanda yake ɗan lokaci ne, bai ta kara ya karya ba. Zai ruɗi mutum, in ya ruɗe shi sai ya manta da kuma jin daɗi dawwamamme, shi ne gidan lahira. Allah ya gane mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.